Amma ni abin da yake bin mamaki, kawai sai na ji labarin wannan yarinya ta kore ta. Na ga yarinyar na yarinya ce mai kirki, mai ladabi, mai tunani. Ya haka?
Hashim, a fuska ne kake ganin yarinyar na haka, ba ta da mutunci. Yarinyar nan haka za ta zo ta rinka tara min samari a guri. Kai, a rana in gaya ma sai ta anshi wayar maza sama da 200. Wallahi.
Dosin wai?
Duk abin nan fa da kake ganin na yi fa saboda kai ne, inda muka taso muke abokantaka ake abin nan, ba zan bari kana wasu abubuwa ba, dole in kishin ka.
Gaskiya ne.
Don da yarinyar nan zaki, akwai ranar da lokacin da ma akwai lokacin da ma kuɗi za a biya ta, yarinyar nan ta bi wani saurayi ta dukan mu ƙofa. To na sani alin din na kira ki na ce kaza kaza, abu da kike bai dace ba saboda kina soyayya da wani, za ki buga min ƙofa ki fice ki tafi ki. A ga bai dace ba. To a taƙaice ma yarinyar nan ita ta kore kanta, ni ban kore ta ba.
Gaskiya na ji daɗi a matsayin ka na abokina da kai min wannan binciken kuma har ka gaya min gaskiya. Ai ba wani abu, wallahi na yi daɗi.
Ka yadda dai Allah ɗaya ne ko?
Wannan
To yarinyar nan wallahi ba ta da mutunci. Kawai.
Allah shi ke, na gode wallahi.
Na
Lafiya.
Dama na zo in gaya maka cewa na bar aiki a wajen Alhaji ne, kar ka tafi nema na a wajensa baka same ni ba. Na samu wata yar saɓani tsakanina da shi.
Okay.
Akan cewa yana cewa yana so na, ni kuma nuna masa cewa ba zan iya rabuwa da kai ba. In gane wasu abubuwan da kake yi.
Ke Allah gafara. Allah kin ban kunya. Yanzu a gabana ma wata ƙarya zaki sake? Alhajin da ya mun bayanin abubuwan da kike yi a ofis. Wannan ya kira ki, wannan ya zo ya ce ku je ina wannan abin nan, kina wajen aiki ki bar aiki ki fita. Sannan zaki zo ki sake min wata ƙarya, ko kina ji ban sani ba ne, ko kina ji bai gaya min ba ne. Zaki zo gabana ki ce wani ne ya ce yana son ki kaza kaza. Ni yake ƙarya banza ƙarya wofi.
Hannu ba gaskiya nake gaya maka ba.
Ke bari in gaya miki. Bari in gaya miki, kin bala'in bani mamaki. Kin ban mamaki wallahi tallahi kin ban kunya. Yadda nake tunanin abubuwan da kike gaya min na cewa ki riƙe soyayyar mu ta gaskiya da gaskiya, ashe zuwa kike wannan kira ki, kar ki sake zuwa wajen.
To ka tsaya ka ji abin da zan gaya maka mana. Firdausi. Halima. Na'am. Ba zan ƙara yadda da wani ɗa namiji a rayuwata ba. Duk wanda nake so, wanda na fi so a rayuwa, ya ci amana ta, ya yaudare ni.
Amma na ga fuskan wannan bai kama da mayaudari.
Bai ji daɗi ba inda na bi Alhaji ba. Wannan kuma ya nuna min cewa duk ɗaya suke. Da haka bana ma buƙatar shi kwata-kwata a rayuwa.
To me yasa ba za ki gaya mai abin da ke tsakanin ku da Alhaji ba?
Ya za a yi in gaya masa abin da ya faru tsakanina da Alhaji? Tunda abokanan juna ko aminan juna ne, sun san halin juna kafin yin haɗu da su. Kun ma kawai ya da suka rabu da suna ganin shi ya fi ma alkhairi kawai.
To kin gane? Mu je bar wannan zancen kawai. Gashi. Ki haƙuri da wannan.
Na gode. Bari ɗan ƙarasa don sauri nake.
To ni ma sauri nake aiki da to sai an jima. Ki gaida gida.
Me yasa ka gayyace ni? Ba zama ne kawo ni ba, sauri nake, me yasa ka gayyace ni?
Kuma na baka minti 2 ka gama ka gaya min abin da za ka gaya min, tafiya nake zan yi sauri nake.
Abin da nake so. Halima ta riga ta gaya min komai da komai. Na gane cewa yanzu ba laifin ki ba ne. Firdausi, me yasa kika min haka? Eh? Ba ki gaya min cewa kika bari na zo ina ta miki faɗa, ina ta zagin ki, eh? Ai da sai ki fito ki gaya min cewa ba haka zancen nan yake ba.
Hashimu, ka gaya min abin da za ka gaya min tafi. Ni abun da ya same ni ma a rayuwata ya sun ishe ni haka nan. Let me have peace of mind, please.
Ki saurare ni. Kina ji? Ina son ki. Kuma ni har yanzu ina son ki. Ki sani, dan Allah dan Annabi ina so ki amince min zan aure ki. Kuma yanzu wannan aiki da kike yi, ina so ki ajiye, ki kawo min takardun ki, ni zan nemo miki, na miki alƙawari zan nemo miki aikin da ya fi.
Hashimu,
Na?
ban gama makaranta ba, ban da takardun makaranta. The long story. A gidan marayu na taso. Ban da uwa, ban da uba. Kaga ko ba za mu yi aure ba ni da kai. ‘Ya'yanka ba za su yadda ba.
Firdausi, kada ki damu. Wallahi da kika gaya min cewa ba ki gama makaranta ba, kuma daga gidan marayu kika taso, sai na ji son ki da ƙaunarki ya sake shiga zuciyata. Wallahi.
Hashimu, ba za ka iya aure na ba. Ni da kai ba ɗaya muke ba.
Ki saurare ni, ni ɗin da kike gani na zo ne da gaskiya a cikin zuciyata. Kuma wallahi ƙaunar ki nake, dan Allah dan Annabi. Ki an samu cewa za ki aure ni.
Hashimu.
Dan Allah za ki aure ni. Dan Allah za ki aure ni. Allah ki ansa.